Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka fafata. Jerin gasanni daban-daban ƙwarai da gaske an fafata wasanni gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, Manchester United ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton. Za mu dubi wannan wasa ƙwarai da gaske. Kafin ko daga bisani mu dubi jerin karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da Manchester City a filin wasa na Anfield, inda fa tabbas Liverpool ta ɗora daga inda ta tsaya ne a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kuma ta ba da ruwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ƙwarai da gaske a wannan filin wasa nata. Za mu dubi wannan karawa tsakanin City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, kafin kuma mu dubi karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa, inda mai horaswa Enzo Maresca ƙungiyarsa ta ci gaba da jan zaranta a wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila tare da fafutuka na ganin cewar ta kasance a cikin jerin ƙungiyoyi huɗu na farko a ƙarshen kakar wasa ta bana. Za mu dubi duka waɗannan jerin wasanni guda uku a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kafin ko a gasar cin kofin La Liga mu dubi karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Getafe a wannan gasa ƙwarai da gaske, saboda Real Madrid ta samu nasarar dokin Getafe da ci 2-0 a wannan wasa da suka fafata, inda a halin yanzu ya tabbata cewa saura maki ɗaya tak tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da wato Barcelona a saman teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kuma a daidai wannan lokaci mun sani cewar matsin lamba yana nan akan ƙungiyar ta Barcelona. A Barcelona ma akwai bayanai ƙwarai da gaske a daidai lokacin da suka shiga shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Mallorca a gasar cin kofin La Liga. Za mu dubi shirye-shiryen ƙungiyar da bayanai da suke ci gaba da fitowa daga cikin sansanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Kafin kuma bayan nan mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, mu ji kalaman Bukayo Saka, dan wasan gaba na ƙungiyar a daidai wannan lokaci, a yayin da kungiyarsa take fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ƙwarai da gaske a wannan mataki. To, kafin mu je ko ina dole mu mika saƙon godiya wa jerin mutane daga sassa daban-daban, musamman magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da kuma wato Liverpool gabaki ɗaya, har ma da Manchester United. Saboda a ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, kamar yadda ka sani, bayan dukan da suka sha ƙwarai da gaske a hannun Liverpool sun farfado. Kuma mun samu bayanai ƙwarai da gaske daga Dahiru Muhammad na ƙungiyar ta Real Madrid da kuma wato ɗan gata na ƙungiyar ta Real Madrid gabaki ɗaya daidai wannan lokaci, wanda tabbas sakonninsu sun shiga. Muna godiya 100%, mun zauna akan datan ku kuma za mu ka bayanai a daidai wannan lokaci. A gefe guda a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool akwai Jamil B Adam na ƙungiyar ta Liverpool, wanda tabbas sakonsa ya iso a daidai wannan lokaci. Ya ce a ci gaba da ka bayanai, Liverpool tana kan ganiyanta tana kuma jan zaranta, shi yasa ya bayyana cewa babu ɓata lokaci sakonninsu za su ci gaba da shigowa ko da Darwin Núñez bai zira ƙwallo ba. A gefe guda shi ma akwai saƙon da ya shigo daga hannun wato Alkasim na ƙungiyar ta Liverpool kenan a daidai wannan lokaci, wanda ya turo sako mai nauyi yake suna kan teburi, don haka dole ne sako mai nauyi ya sauka. A gefe guda shi ma Adna mutanen ƙungiyar ta wato Liverpool, wanda ya bayyana cewa ya bace ya gudu. Eh, ƙwarai da gaske, amma yanzu ya dawo saboda ƙungiyar ta Liverpool ta nuna cewa za a je da ita a wannan kakar. Za mu zuba ido mu ga yadda lamarin zai kasance. Sansanin Manchester United, ministan cikin gida ƙwarai da gaske babu gajiya a lamarinsa Muhammad Mu'az Zamba, tabbas sakonsa ya shigo, muna godiya 100%. Faruk Maya shi ma ya shi a sha ruwan zafi a ci gaba da ka bayanai ƙwarai da gaske, muna godiya da sakonka. Akwai Gambo Umar shi ma na ƙungiyar ta Manchester United, saboda sun taka rawa wajen doke Everton, ya ce sakonsa zai shigo a ɗan sha ruwan sanyi a ci gaba da ka bayanai. Kaga dai Faruk Maya da shi da Muhammad Ma'az cewa suka yi sha ruwan zafi. Gambo Umar da ya ce in sha ruwan sanyi, kaji murya na har ta mutu saboda Gambo Umar shi kaɗan sa. Kai, Allah ya kyauta, Gambo Umar ya saka ni a cikin mawuyacin hali na ga maka. Shi ce sha ruwan sanyi, gashi murya na yanzu ka baki ɗaya kaji kaman an shaƙe ni. To amma dai hakan ba zai sa mu ki ka bayanai ba. Dole kan mu tsunduma cikin wannan tattauna kai tsaye, farowa daga sansanin Manchester United, wacce ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton, ta ba da ruwa wa Everton, ta casa ƙungiyar ta Everton har da ci 4-0 a gaban magoya bayanta filin wasa na Old Trafford. Ka san me? Ci gaban da muka gani a wannan wasan ya fi na wasanni guda biyu da suka fafata karawa da Bodo Glimt da kuma wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Ipswich Town, wasan mai horaswa Ruben Amorim na farko. Abin da yake bani mamaki shine ƴan wasan su na gaba fa yanzu ƙwallo suke sha. Joshua Zirkzee ya zira biyu, Marcus Rashford ya zira biyu. Kafin wannan wasa karawa da Bodo Glimt, ɗan wasa Rasmus Højlund ya zira ƙwallaye biyu. Kuma idan ka duba zaka ga Bruno Fernandes yanzu yana samun wannan tallafin zira ƙwallon, duka lissafinsa tana kama. Amad Diallo shi ma nasa yana kama, wanda hakan ya jaddada maka cewar damammakin da jerin 'yan wasan suke haɗawa ƙwarai da gaske 'yan wasan gaban yanzu suna amfani da shi ta hanyar da ya dace, shi yasa a ƙarshe jerin tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United suke taka rawar gani a gaban raga. Mai horaswan fa.
Kwana kaɗan ya ɗauke shi a cikin sansanin Manchester United ya shawo kan wannan matsala. Tun kakan da ta gabata muke korafin cewar Erik ten Hag ɗan wasansa na gaba ba sa taka rawar gani, ba sa cin ƙwallo, babu yadda za a yi ƙungiya ta yi nasara idan ba ta zira ƙwallo a raga. To ka ji matsalan, kuma gashi wannan cikin minti nawa, wasa uku, atisaye nawa duka suka yi, duk Zirkzee da muke zagi ba. Zirkzee da muke zagi wanda da aka fara wasa da shi ma Joshua Zirkzee na shugaban magoya bayan Manchester United IB ce mun yi Zirkzee kuma ya fara, nace dai ni ma abin ya bani mamaki. Saboda kamar na faɗa a tsarin da na san ƙwallo, duk ɗan wasan da ya zira ƙwallo a wasan da ya gabata yana fara wasan gaba, saboda shi ne ake tunanin kamar ganiyansa ta zo yana ƙoƙarin kama da wuta. Amma mai horo Ruben Amorim ya bayyana cewa tabbas zai dinga sauye a tawagarsa, yana hutar da 'yan wasa, ya hutar da ɗan wasa Rasmus Højlund, ya ba da dama Joshua Zirkzee, Joshua Zirkzee ya amfani da damansa a wannan kara. Amma mutum guda ɗaya wanda duk ya fafata waɗannan wasanni, karawa da Ipswich Town, karawa da Bodo Glimt da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton a filin wasa na Old Trafford, shine ɗan wasa Marcus Rashford. Marcus Rashford da alama yanzu kalludayensa ya dawo kan daho ƙwarai da gaske. Kafin zuwa Ruben Amorim, Rashford ya tafi wasanni bakwai a jere a gasar ajin Premier bai taɓa zare ba ko sau guda. Amma yanzu a wasanninsa guda biyu da suka gabata yana da ƙwallaye uku a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich ɗaya, gashi yanzu a wannan karawa da Everton ya zira ƙwallaye biyu a raga. To menene wannan idan ba ci gaba ba? Menene wannan idan ba sabon mai horaswa da ya zo yana ƙoƙarin inganta tawagarsa, yana kuma gwada wa 'yan wasa abin da za su yi tare da ba su ƙwarin gwiwan da ya dace da kuma nuna musu abin da ya dace su yi a lokutan da suka tsinci kansu a filin wasa. Ƙwarin gwiwan Marcus Rashford ya dawo. Rashford ɗin nan ma ba irin ashariyan da bai sha ba, ba irin zagin da bai sha ba. Amma kuma abin da ya dame ni shine wannan ba shi ba ne karo na farko da muke jinjina wa Marcus Rashford idan tafiya ta yi tafiya ya zo ya zama shiririta. Ka tuna kakan wasa na farko da mai horaswa Erik ten Hag zo Manchester United, Rashford ƙwallo 30 ya ci. Saboda Marcus Rashford aka mai da Cristiano Ronaldo benci, aka ba shi gurbin da yake buƙata ya buga wannan gurbi, kuma Cristiano ya bar United a wannan kakan. Rashford yake ci United da ƙwallo 30 a wannan kakan. To tun nan bai ƙara ƙoƙari ba. Magana ta gaskiya kenan, tun nan bai ƙara ƙoƙari ba. Kuma kaga wannan fafutukan ka buga yau ka nuna iyawa, gobe ka nuna iyawa, wallahi lazi sai jajayen wuyan yan ƙwallo. Yaro bai isa haka ba. Kwarai ko da gaske yaro bai isa haka ba. Amma dai a wannan mataki Marcus Rashford tabbas ya tabbatar da cewa ƙwarin gwiwarsa ya dawo, saboda a ganawan da suke da manema labarai cewa ya ƙwarai da gaske wannan shine lokaci na farko farko da Ruben Amorim yake ci gaba da horas da wannan ƙungiya, kusan safiya ne za a ce. Amma ya bayyana cewa yana jin ƙwarin gwiwa, yana ji a jikinsa cewa ya shirya tunkaran wasan gaba kai tsaye bayan wannan karawa. Marcus Rashford ya jaddada cewar ƙwarai da gaske yana mataki mai kyau a halin yanzu, kuma a shirye yake na ganin ya ba da abin da ake buƙata, inda ya bayyana cewar mai horaswa Ruben Amorim yana musu abin da suke buƙata a sansanin atisaye, yana ba su duk wani abu da ya kamata su samu domin ganin cewar sun ja zaren su a wasanni irin waɗannan, kamar da ɗan wasan ya bayyana. Ba fa shi kaɗai ba ne ɗan wasan da ya taka rawar gani na gaba a cikin tawagar Manchester United. Kaga an hutar da Alejandro Garnacho ma a wannan wasa, amma duk da haka sun ci ƙwallo nawa? Ƙwallo guda nawa nawa suka zira a wannan raga? Guda huɗu ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich. Marcus Rashford biyu ya zira. Joshua Zirkzee kamar da na faɗa ya zira biyu shi ma ƙwarai da gaske a wannan wasa da suka fafata. Kuma shi ba ma ɓangaren zira ƙwallayen nasa ba ne suka dame a ya zira ƙwallon, ya kuma zo ya taka rawar gani a tsakiyar fili, tunda wasu lokuta idan ka lura zaka ga Marcus Rashford yana shiga gabansa, musamman idan ya sauka tsakiyar filin nan ana ƙoƙarin buga ƙwallo da shi, zaka ga Rashford ya sha gabansa ya shiga wannan gurbi na lamba 9, kuma a irin haka ne ya samu ya zira ƙwallo wannan tallafi da ɗan wasa Amad Diallo ya bashi a wannan wasa da suka fafata. Kamar da na ga maka, Amad Diallo tallafin zira ƙwallo biyu ya bayar, Bruno Fernandes tallafin zira ƙwallo biyu, wanda duk kafin tafin Erik ten Hag shiriritar su kawai suke buga a wannan mataki. To dole ne Amorim mai fatan cewar waɗannan jerin 'yan wasa, musamman ɗan wasa Marcus Rashford da Amad Diallo, za su ci gaba da jan zaransu a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Kafin mu zo ga matakin wannan karawa da Arsenal ɗin, amma tsaya ka kalli tawagar Manchester United, ni dai na manta rabon da kafin zuwa mai horo Ruben Amorim a cewar United ta tare abokan karawa a gida, sun sanya matsin lamba akan 'yan wasan baya, ana ba su kyautar ƙwallo. Ya sharban daga ga an yaka. Kai ni ƙarƙashin jagorancin Erik ten Hag mun taɓa ganin irin wannan abin ma kuwa? Pressing ɗin da suke faɗa lokacin fa da aka kori Cristiano Ronaldo, abin da ake hanin ciwar baya yi kenan saboda ya tsufa aka kore shi, amma kuma baka isa ka ce gashi takamamme tawagar Erik ten Hag sun yi irin wannan abin ba. Sai yanzu muke ganin wannan abin tare da mai horo Ruben Amorim ba. Idan baka manta ba, karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bodo Glimt, Marcus Rasmus Højlund ya karɓi ƙwallo a hannun mai tsaron raga, an zira ta raga. Kaga wannan wasan ƙwallo biyu Amad Diallo ya karɓo, ƙwallo biyu Diallo ya karɓo wanda duka an zira sa raga.
Na karɓi na farko da ya kwato ta, Bruno ya ɗauka, aka je yi saro ƙwallon wa Joshua Zirkzee ya ci. Na biyu kuma da ya karɓi ƙwallon, shi da kansa ya ba Joshua Zirkzee ya zira wannan ƙwallo a raga. Mutumin nan ya san me yake ba. Dan shi da kansa ya bayyana cewa ƙwarai da gaskiya kamata a jinjina wa Ruud van Nistelrooy saboda damar da ya ba Amad Diallo a wannan tawaga ya kuma farfaɗo da ƙwarin gwiwansa. Amma shi da kansa Ruben Amorim din ya ce shi ya kamata a ɗorawa alhakin wannan rawa da wannan ɗan wasa ke taka na turawa ya je taka abokan karawa akan matsin lamba, ya karɓi ƙwallo ya kuma ba da ƙwallon a zira a raga ko kuma shi ya zira ƙwallon da kansa. Wanda wannan mun sani tun kafin zuwa Amorim ba a yin irin haka a cikin sassanin Manchester United sai yanzu. Bayanin sa haka yake kuma babu musu ko na minti guda, gaskiya faɗa kai tsaye dangane da wannan lamari. Yaron ya iya tare gida ƙwarai da gaske, ya kuma iya tallafa wajen riƙe ƙwallo, ya yanki ɗaya biyu ya bayar. Amad Diallo nake magana ina ga maka. Gashi yanzu ya fahimta wajen wannan bayani da aka bashi na cewar ya kamata ya koyi tare abokan karawa a gida kamar da mai horo sun yi kwatanta masa, gashi karɓan ƙwallo ake. Kai a wasanninsa guda huɗu da suka gabata, Amad Diallo tun daga sallaman Erik ten Hag zuwa yanzu, wasanninsa uku kai da suka gabata a gasar ajin Premier kacal. In baka manta ba, kafin kutun wasannin ƙasashe karawa da Leicester akwai ƙwallon da ya ba Bruno da bayan kafa. Bruno zura wannan ƙwallon kaga ɗaya. Karawansu da Ipswich ya ba da tallafi an zura ƙwallo ɗaya wanda Rashford ya zura. Ga wannan wasa da suka fafata da Everton ya ba da tallafi an zura ƙwallaye biyu. Idan baka manta ba kuma a gasar cin kofin Europa ya zura ƙwallo biyu da kansa karawan da suka yi a wannan gasa ƙwarai da gaske. Amad Diallo nan ko dole ka zaunar da Ten Hag ka tambaye shi wai dan Allah me yake tunani da ya ajiye yaron nan abinci tuntuni. Dole ne mai horaswa Ruben Amorim ya ba da korafi dangane da yadda tawagarsa ta tafiyar da lamura. Ka san me wasan fa shiriritansu suka yi kafin su zira ƙwallon da. Amma daga zaran suka zira ƙwallo shikenan sai wasan ta sauya ga baki ɗaya, United ta ƙwace wasan. Everton sun yi ƙoƙari amma matsalar shine ba su da abin da United take da shi a ɓangaren zira ƙwallo a raga. Magana ta gaskiya kenan. Wallahi tallahi, amma Amorim dole ne abin ya dame shi na suna fara wasa cikin sanyi. Ya kamata a ce sun fara kowane wasa da ɗumin su ne fa. Wannan in kuka je wa Arsenal a haka ai akwai damuwa gaskiya. Kafin ku farfaɗo ku fara taka wannan ƙwallon ai sun riga sun gama cin zarafin ku. Gashi yanzu ya riga tabbata cewa babu ɗan wasa Kobbie Mainoo a wannan wasa, babu kuma Lisandro Martinez saboda duk sun karɓi katin gargaɗi, kuma wannan katin gargaɗin yana nufin cewa ɗan wasan guda biyu za su rasa kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal saboda wannan shine katin gargaɗin su na biyar biyar a wannan kakar idan ka duba lissafin yadda yake. Mu dubi kalaman mai horo Ruben Amorim na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United inda ya bayyana cewa dangane da wannan wasa ya ce sakamako ya yi kyau ƙwarai da gaske kuma sun tafiyar da abubuwa akan matakin da ya dace a duk lokacin da suka tsinci kansu a cikin wannan filin wasa. Ya ce ba sun taka wata rawa na gani in faɗa ba ne ba. Kawai dai sun tafiyar da abubuwa ta hanyar da ya dace ne, sun yi aikin su wanda shine su samu nasara kuma sun samu wannan nasara kamar da mai horo sun ya bayyana. Amorim ya bayyana cewa a maimakon su yi yunkurin ganin sun gamsar da magoya baya da rawar da suke takawa, gwamma su mai da hankali wajen yin abin da ya dace domin ganin cewa sun nuna iyakarsu a iyakar iyawansu a filin wasa, wanda ya bayyana cewa tabbas nuna iyakar iyawan zai ɗauki lokaci, to dole ne magoya baya su haƙuri. Kuma ya bayyana cewa wani lokaci ƙwarai da gaske suna taka rawar gani amma kuma ya kamata a ce sun yi fiye da abin da suke a wannan lokuta kamar da mai horoson ya bayyana. Kai United ɗin da na riga na ga muku dama, idan mai horoswan ne ya ci gaba da saita abubuwa a hankali a hankali ƙwarai da gaske abubuwa za su tafi yadda ake buƙata kuma a ƙarshe suna iya tsira a mataki mai kyau a ƙarshen kakar wasa ta bana. Amma babban hatsarin shine lokacin da abubuwa suka fara ɗaukan saiti suna da babban wasa a gaban su kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Shine inda damuwa na ya dame ni ƙwarai da gaske. Da ya kamata ce wannan wasan sai can daga baya kuma daga sun buga da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal Forest ne da su Nottingham Forest kafin su zo su tunkari Manchester City. Duk da yanzu City sun yi faduwar guzuma, ina kallon sansanin United sarkin yaki ana ta biki ana murna, City ta faduwar guzuma, City ta rushe, City sun rincaɓe, City suna cikin damuwa a daidai wannan lokaci. Ban sanya aka yi ma ban faro daga kansu ba. Kwarai ku da gaske daga kansu ya kamata in faro wannan babban wasan da aka fafata karawar ƙungiyar ta Liverpool da Manchester City. Dan na ga maka Sadi Umar, wallahi tallahi Sadi Umar da abokinsa ba suna nan, na ga maka yana ta bashi aiki, wallahi yana ta bashi aiki. Yawa sai dai kira na waya ban labari kawai ce mun kaza da kaza ya faru na ga maka. Amma dai wannan abokin nasa kan da alama ya shiga cikin damuwa dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Amma ba City ba yanzu, United tana taka rawar gani ƙwarai da gaske. United da alama dai mai horoson ya ƙoƙarin yana ƙoƙarin saita kan lamura kuma saitin yana hawa kan matakin da ya dace. Kamar yadda na faɗa, karawa da Arsenal ya yi musu wuri.
Gaskiya da ya kamata suna buƙatar wasanni fiye da haka kafin su zo su taka irin waɗannan wasanni. Amma dai bari mu jira mu ga abin da mai horaswa Ruben Amorim zai a wannan kara da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wanda zai kasance kamar shine wasa na farko da mai horaswa zai karɓi gwajin sa na musamman a filin wasa na Old Trafford ƙarƙashin jagorancin wato Ineos su Jim Ratcliffe, Jim Brailsford, Umar Bara da Jason Wilcox da kuma Dan Ashworth a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United. A daidai wannan lokaci bara mu dangana shagon Bala Special Suya mu karɓi wannan sako, alabashi idan mun dawo sai mu dangana babban wasa karawar City da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annab Bala Special Suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a unguwar Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United da shagon Bala Special Suya mu dangana karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Na gaya maka wannan wasa dai an buga shi kuma an karkare shi baki ɗaya, inda a yanzu labari ake magana kuma ake ta maganar tazaran maki 11 a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila tsakanin City da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Duk da akwai Arsenal a tsakani. Arsenal tazaran maki 9 ne tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Amma magana ta gaskiya shine idan Liverpool ba su ci wannan kofi ba yanzu kam a raduni da su za mu haɗu, kuma haɗuwar mu ba zai kyau ba. Ƙwarai ku da gaske, dan yanzu haka kofin a hannun su yake. Sun riga sun ɗauki ɓangaren kofin guda ɗaya suna riƙe da shi a hannunsu. Idan ya musu nauyi suka jefar, nan ne za su ji ba daɗi. Dan sun shammaci muka baki ɗaya. Sun shammaci duniya, sun shammaci jerin ƙungiyoyi a gasar ajin Premier, saboda ko a farkon kakar wasa ta bana idan aka tare ka aka tambaye ka aka ce maka bayan wasa 13 Liverpool za ta hau saman teburi, za ka ce ba zai yi ba. Saboda ka san akwai Arsenal, akwai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, wanda duka sun fi su nuna cewa za a je da su a wannan kakar wajen fafutukar neman lashe wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A lokacin da ake murza wannan wasa, magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool sun shiga sowon cewar za a kori mai horaswa Pep Guardiola a sanyin safiyar Litinin. Pep Guardiola mai da martani ya tsira ya daga yatsunsa guda shida ya nuna musu cewar ya lashe kofin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila guda shida a gasar a daidai lokacin da ƙungiyar ta Liverpool take wannan gasa ƙwarai da gaske a shekaru 7 da suka gabata. Kwarai kuwa, amma magana ta gaskiya shine wai har Liverpool ma suna da bakin da za su yi mai horaswa Pep Guardiola hayaniya. Mutumin da ya ci gasar ajin Premier guda shida a shekara 7, kuna nan a gasar da fitaccen mai horas wanda za ku bayyana cewa duk tun da aka buɗe ƙungiyar ba wanda ya kai shi, kuma a wannan lokacin shi guda ɗaya takaici saboda Pep Guardiola, har kuna da bakin da za ku yi mai ihu. To amma dai a wannan wasa gaskiya Pep ba shi da baki, magana ta gaskiya kenan, saboda Liverpool ce ta mamaye wannan wasa.
Ta kuma jibgi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Kai City ma gode wa Allah ya kamata su ya zama da cewa an tashi a wannan wasan ba a zira musu ƙwallo kaman huɗu ko biyar ba gaskiya. Saboda kaga Virgil van Dijk ya bugi turki, Dominic Szoboszlai ya buga ƙwallaye wanda sai da mai horus mai tsaron raga, wato menene sunansa, Ortega Torres. Kuma Pep ma dai in banda rikici irin nasa a irin wannan lokaci mai dumin ka ajiye mai tsaron raga, kana gani kai ka san ƙoƙarin da Ederson yake a wannan kakar kuwa. To shi ma dai wannan ya iya ƙoƙarin sa, amma bi sun shiga. Yawa bi sun shiga. Dominic Szoboszlai ya tura ƙwallayensa, Trent Alexander-Arnold, Trent ɗin nan na ga maka jan wuya ne, Trent jan wuya ne. Magana ta gaskiya kenan, Trent jan wuya ne, ba za mu karyata haka ba ko na minti guda. Bala'insa kawai shiga cikin fili ya tilasta mai tsaron raga tura ƙwallo, ya ga ƙwallayen da yake rabawa ne kan bala'in nan. Shine ya dinga ɗagawa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City hankali, ya jirkita filin gaba ɗaya. Salah kuma ya samu ƙwallo ma daga buhu sai tukunya, daga shi sai mai tsaron raga. Salah ɗin da na sani akan Manchester City ya samu irin waɗannan gara suka wanke a raga a wuce wajen. Haba da Allah. To shine dai wallahi a wannan karan kan bai gara ƙwallon da kyau ba. Abubuwa sun samu matsala, amma a ƙarshe ya samu damar sa shi ma na ganin ya mai da martani ta hanyar da ya dace a bugun da kasi mai tsaron gida, wanda kai tsaye zira wannan ƙwallo a raga ya zama da cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City kwanan su ya ƙare a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ƙwarai da gaske. Na gaya maka yanzu fa City wani labari ake na daban, saboda ina gaya maka a wannan kakan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City abubuwa sai a hankali. Kai a tarihin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ma, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a wannan karo shine karo na farko da ta yi rashin nasara a wasanni guda huɗu a jere tun shekara ta 2008. Fafutukar su ne neman lashe gasar ajin Premier kan gaskiya sai haƙuri da shi yanzu. Tazaran maki 11 wasa ne, gaskiya zai wuya. Yawa zai wuya sai fafutukar neman lashe wannan kofi. Dan wannan kara ma riga da ya tabbatar da haka. Na yi tsammanin za su dage su samu wani sakamako a wannan wasan, amma ina abin bai yi ba. Magana kawai ake ta Liverpool gabas da yamma kudu da arewa, doki abokan karawa suke, wanda yanzu kam babu wata ƙungiya da zaka iya gani ma ka ce wai sai sun buga da Liverpool kafin ka yanke hukunci a kansu. Ni ma da nake hayaniya na haƙura, kuma na zo na warware bayani na faɗi dalilin da yasa na haƙura. Jamil B Adam ya kira ni yana wai na haƙura ne ko ya da shi da Abba, na ce na warware bayani yayi, saboda na riga na bayyana cewa lissafi ne wannan kakar. Kuma shi yasa Arne Slot lissafin sa yafi na kowa. Lissafin sa kuma shine ya kamata a lokuta masu muhimmanci Liverpool ta dage ta taka rawa domin ta samu sakamako. Misali karawa da Arsenal, karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester City wannan wasan da kuma Real Madrid. Sun dage sun samu abin da suke buƙata a wannan wasan kai tsaye. Amma kuma wasanni irin su Southampton wanda bai kamata a ce sun ware kafafuwa sun daki ƙungiyar ta Southampton da kyau ba. Sun lissafa abun su na matakin cewar kada su yi asaran kuzarinsu a wannan karawa sai lokuta masu muhimmanci. Dan idan da suna fafata kowane wasa da irin wannan kuzari ga baki ɗaya, a radu konewa za su yi tun kafin aje ko ina. Shi yasa to abin suna lissafa shi ne ta hanyar da dace, ana rage shi, ana kaffa kaffa da shi, ana mai da shi kamar wani madara ne a cikin ɗan ƙaramin kofi wanda idan ya faɗi zube shi kenan. To shi yasa haka suke lallaba abin. Kare zamana cewar sun ɗora abin ya yawa wa kafafuwansu. Akwai wasanni da dama da suka rage, amma dai in Liverpool bata ci wannan kofin ba, a radun Allah ne da su. Tazaran maki 9 bayan wasa 13 a tarihin gasar ajin Premier ma ƙungiyoyi nawa ne suka taɓa yin haka? A radu ba su da yawa. To bayani na gaskiya shine Arne Slot mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ya bayyana cewa baya tunanin a farkon kakar wasa ta bana har shi karan kansa da sauran mutanen duniya ba su yi tunanin Liverpool za ta tsinci kanta a wannan mataki ba. Ya bayyana cewa tabbas ya san mai horo Jurgen Klopp ya tafi ya bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din akan matakin da ya dace a kuma mataki mai kyau, amma dai akan jerin ƙungiyoyi da suka tunkara ya bayyana cewa tabbas abin ya bashi mamaki. Kuma ya bayyana cewa dole ne a halin yanzu su kasance suna mai da hankali akan wasannin da ke tafi a gaban su, saboda tabbas akwai jan aiki a gaban ƙungiyar ta wato Liverpool kamar yadda mai horoson ya bayyana. Amma ba wannan ba, Muhammad Salah ya jaddada cewa watakila wannan shine wasansa na ƙarshe, ko in ce ya mace a wannan mataki wannan shine wasansa na ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, saboda fa tabbas yana ganin daga zaran an karkare kakar wasa zai ɗauki jakarsa ya kuma cika rigarsa iska. Kai me Liverpool suke tunani har yanzu ba su ba wannan contract ba ne ba kam. Gaskiya dai ina ƙasar dan taɓa wani abu bisa ga dukkan alamu, kar ku bashi, a kar ku bashi abin sauƙi gare shi, kar ku bashi, zai ɗauki jakarsa ya tafi shikenan. Eh, ku tsaya kuna lallaba Rami Abbas ɗin nan ku gani, wallahi za ku sha mamakin abin da mai wato dan wasa Muhammad Salah zai muku. Ɗaukan jakarsa zai nemi ƙungiya asirin sa a rufe ya tafi ba kori. Amma dai yanzu kam fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila Manchester City ya ƙare. Ka san akwai tazaran Kilomita 34 tsakanin birnin Manchester da kuma birnin Liverpool. To a ƙarshen kakan wasa wataƙila tazarar da ke tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu yana iya kaiwa haka. Ne tazarar ba zai iya kaiwa kilomita 34 gaskiya. City fa ba harin zira ƙwallo, ba yunƙurin zira ƙwallo, ba sa kuma iya tare gida. Dan dama kamar da muke faɗa, idan Erling Braut Haaland baya zira ƙwallo babu mai ci ba. To Haaland yanzu wasannin sa takwas da suka gabata a gasar ajin Premier ƙwallaye biyu ne kacal da shi. Kai a wannan wasan sau 16 ya taɓa ƙwallo gabaki ɗaya mintuna 90. Wallahi Van Dijk ne ya masa aiki kawai. Van Dijk mahi ne. Billahi lazi Van Dijk jan wuya ne. Shine kawai ya masa aiki, kuma babu abin da Erling Braut Haaland zai iya yi illa iyaka sai dai ya haƙuri ya kalle shi kawai shikenan. City fa a wannan mataki yanzu haka a wasanni bakwai kenan a jere, waɗannan wasanni bakwai da suka muza ba tare da nasara ba duka an zira musu akalla ƙwallaye biyu ko fiye da haka, wanda shine tafiya mafi muni a tarihin ƙungiyar tun watan Oktoba zuwa watan Disambar shekarar 1961. Wallahi City sun rikice, a radon Allah City sun rikice. Kai, an fara maganar munanan tarihi yadda ka san a ɗaya ɓangaren Manchester, ɓangaren jan nan ba wallahi zaka rantse ka ce su ne. To Pep Guardiola nasa ɓangaren ya taya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool murna ƙwarai da gaske, saboda ya bayyana cewa dole ne su amince da abin da yake faruwa a halin yanzu, su kuma koma su sake shirya tawagar su domin su yi tunkaran abin da yake. Ya ce tabbas abu ne mai matuƙar wahala, amma fa dole ne mutane su yi imani da haka, kuma dole ne akan wannan mataki mai horaswan ya bayyana cewa ya ɗora fatansa akan jerin 'yan wasa da yake da su a cikin sansanin ƙungiyar. Ya bayyana cewa ƙwarai da gaske a wannan mataki ya san matakin da jerin 'yan wasan suke na ƙalubale, amma ya ce za a ga me zai faru a ƙarshen kakar wasa ta bana, a cewar mai horaswa Pep Guardiola da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Dan Allah yana wai su. In kun gan shi ku ce ina gaishe shi, ko shi ko Abdullahi Balalau dala duk wanda kuka gani a cikin su ku ce muna gaishe su ƙwarai da gaske. Pep Guardiola ya tabbatar da cewa a wannan mataki tabbas abubuwa watakila suna iya ɗaukan City a wani mataki ba. Ya ce watakila kawai yadda ka san click yadda ake na mouse akan kwamfuta, a ɗan taɓa ke clicking, to watakila abubuwa suna iya wannan abun sai kaga abubuwa sun ɗau City a cikin ƙungiyar. Ya bayyana cewa Kevin De Bruyne ya samu wasu 'yan mintuna masu kyau a wannan kara da Liverpool, Jack Grealish shi ma ya taka rawar gani, Jeremy Doku shi ma ya samu lokuta bayan ya yi gwagwarmaya da rauni na wata guda, inda ya bayyana cewa Bernardo Silva da Rico Lewis su ma sun samu lokuta, wanda fa tabbas ya bayyana cewa suna da wasanni da yawa ƙarƙashin kafafuwansu, shi yasa ya sauya su a wannan karawa. Ya bayyana cewa Nathan Ake shi ma ya taka rawar gani a wato fafutukar da ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan gaba a duniyar ƙwallon gaba, inda ya ƙara jaddada cewa dole ne ya taya ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool murna, sun cancanci wannan nasara, kuma ya bayyana cewa sun amince da matakin da suke halin yanzu na cewa sai sun sake gina ƙungiyar su. Dabara dai ya rage ga mai shiga rijiya Pep, shine kadai abin da za mu gaya maka a daidai wannan lokaci ƙwarai da gaske. Abokin Alhaji Sadi Umar ma muna gaishe ka, a ci gaba da ƙoƙari da kuma haƙuri. Shine kawai shawaran da za mu baka a daidai wannan lokaci. Kai bara mu je shagon citysub.ng mu karɓi wannan saƙon albishi, idan mun dawo sai kuma mu dora, saboda tabbas sun ga maka sauƙi wajen sayan data. Kuma in ka duba description na wannan video insha Allah zaka ga link da zai iya dangana da kai shafin su kai tsaye domin ganin cewa ka sayi data cikin kwanciyar hankali, ka kalli wasanni da kuma faifan video a shafin Kurra insha Allah. Me kake jira har yanzu baka dangana shafin citysub.ng ko ka sauke manhajarsa a wayarka ta hannu ka kuma samu sauƙi wajen sayan data ba? Tabbas an barka a baya idan dai baka sauke wannan manhaja ko ka dangana shafin su na www.citysub.ng ka kuma karɓi bayanai dangane da maganar sayan data masu rahusa da kuma kwanciyar hankali ba. Za ka samu data masu nagarta wanda za su taimaka maka wajen bibiyan bayanai dangane da ƙungiyarka ko kallon wasa a shafuka daban-daban, ko ka samu damar da za ka ci gaba da bibiyan faifan bidiyo a shafin Kurra cikin kwanciyar hankali da ma sauran sassa daban-daban a faɗin duniya. Saboda a wannan shafi nasu idan ka dangana ko ka sauke manhajarsa a wayarka ta hannu, ka dangana shafin Play Store kawai cikin kwanciyar hankali ka sauke wannan manhaja, buƙatar ka za ta biya insha Allahu. Za ka ga akwai datan MTN na naira 135 wanda har ya kai MB 500, akwai na naira 230 wanda ya kai wato gig 1, akwai na naira 1350 wanda ya kai gig 5 ƙwarai da gaske. Za ka ga akwai datan Airtel na wato naira 145 wanda ya kai gig 500, akwai na naira 280 wanda ya kai gig 1 ƙwarai da gaske. Akwai kuma na wato naira 2650 wanda ya kai gig 10. Za ka ga akwai Glo na naira 140 wanda ya kai MB 500, akwai na naira 270 wanda ya kai gig 1 ƙwarai da gaske. Akwai na Nine Mobile wanda za ka ga akwai wato na naira 78 wanda ya kai MB 500, akwai kuma gig 1 wanda ya kai naira 147. Kana da damar da zaka iya sauke Su ko ka dangana shafinsu na intanet a www.citysub.ng. Kamar da nake faɗa, akwai sabon tsari da aka kawo idan ka sauke wannan manhaja ko kuma kana so ka yi rijista a wato shafin nasu, wanda fa tabbas kamar yadda babban bankin Najeriya CBN ya bayyana, idan har za ka yi amfani da irin waɗannan abubuwa, dole ka mallaki wato lambar account na dindindin, wanda hakan zai taimaka maka wajen ganin cewar ka samu yin abin da kake so cikin kwanciyar hankali a wannan shafi. Idan zarar ka shiga wannan shafi, za ka samu wannan dama na ka sauke wannan wato account number kamar yadda suke faɗa a turance, wanda za ka yi amfani da KYC ɗin kamar yadda babban bankin Najeriya ya izini. In dai ka yi amfani da shi ta hanyar da ya dace, ka saka BVN ɗinka ko kuma number ka na NIN, hakan zai taimaka wajen ganin cewar ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali ƙwarai da gaske. Idan baka so ka saka NIN ɗinka ko kuma BVN, akwai wani lamba da za a iya tura maka da za ka iya amfani da shi sau ɗaya a wannan shafi saboda buƙatar ka ta biya. Za ka sauke manhajar wannan shafi ko ka dangana shafin su ta intanet, ka biya kuɗin wato wuta na gidanka ko kuma ka biya kuɗin kallon ƙwallo a talabijin ɗin gidanka, duk wani abu da ya shafi irin waɗannan abubuwa, kuɗin wuta duka za ka iya biya a wannan shafi cikin kwanciyar hankali. Za ka iya sayan katin waya, za kuma ka iya lalubar data masu kauri kamar yadda na faɗa domin ganin cewa buƙatar ka ta biya cikin kwanciyar hankali. Tabbas ka dangana shafin su na www.sub wato citysub.ng ko kuma ka sauke manhajar su a wayarka ta hannu a shafin Play Store na Android ko kuma App Store na iOS, wanda tabbas buƙatar ka za ta biya, kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Ko ka lalube su akan 07031289726. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon citysub.ng a daidai wannan gabar, mu koma sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kafin mai ban kwana da gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila baki ɗaya, mu kuma dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. A sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, Enzo Maresca da yaransa sun ci gaba da tafiya akan matakin da ya dace a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Abin da yake burge ni da su shine ko babu wanda yake hayaniya a kansu. Cikin kwanciyar hankali da kuma sauƙi suke tafiyar da lamuransu, babu wani wanda yake mai da hankali akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Amma yanzu idan ka duba teburi, zaka ga cewa makin su ɗaya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, yawan ƙwallon da suka zira ɗaya, yawan ƙwallon da aka zira musu kuma ɗaya a saman teburin gasar ajin Premier. Bambancin da ke tsakanin su, abin da yasa Arsenal take gaban ƙungiyar ta wato Chelsea a wannan teburi kawai shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal wato harafin da ta fara da shi yana gaba da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, shine kawai bambancin. Amma da ba don haka ba, da Chelsea ta shiga gaba ita ma ƙwarai da gaske a wannan teburi. Kuma idan ka duba zaka sani cewar wasan da suka fafata an tashi kunnen doki ne. Yawa, da a ce ba a tashi wannan wasa 2-2 ba ne, wata ƙungiya ta yi nasara a cikin su, to da ita ne kan gaba saboda wannan nasara da suka samu akan abokan karawan su ƙwarai da gaske. Amma dai duk da haka babu wanda yake magana dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Chelsea tana aikin ta akan matakin da ya dace. Yanzu haka da nake magana da kai, wasanni 5 kenan a jere dukkan gasanni da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea take murza ba a doke ta ba. Wasanni 5 kuma duk a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba a doke Chelsea ba gabaki ɗaya. Yawa, a mataki na uku suke a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, kuma suna fafutuka ne tare da jerin ƙungiyoyi irin su Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, wanda a farkon kakan wasa kai har ya zuwa yanzu mun sani cewa waɗannan ƙungiyoyi guda biyu su ne ake ganin cewa dama za su taka tare wajen neman lashe wannan kofi kafin Liverpool ta zo ta shammaci kowa da kowa ta shiga matakin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato ƙungiyar ta Manchester City da Arsenal ake tsammanin ɗaya daga cikin su ne zai shiga ƙwarai da gaske wannan mataki a teburin gasar ajin Premier. Kuma abin da yake burgen da su shine ko mai horaswa Enzo Maresca ba ma ruwansa, baya hayaniya dangane da maganar fafutukar da ƙungiyar ta Chelsea take. Shi kullun ƙara jaddada cewa yake yi ba fa ƙungiyar sa ba ne take fafutukar neman lashe Premier, Liverpool, Arsenal da Manchester City su ne suke fafutukar neman lashe wannan kofi ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Karawansu da Aston Villa, ina ga maka wannan wasan wasa ne wanda suka mamaye shi tun mintin farko har ƙarshen wannan wasa. A radun Allah kuwa. Kuma abin da ya burge da su shi su wannan tare abokan karawa a gidan sun tare su tun daga mintin farko har ƙarshen wannan wasa. Kai akwai matakin da aka zo fa tsabar ragen wutan da suka kunna ƙungiyar ta Aston Villa, yanda ka san su cire rigan su su gudu su ce sun ba da kyautar maki 3, haka suke ji a jikin su saboda Chelsea ta tare su. Da suka bari Nicolas Jackson ya zura ƙwallo na farko sai aka samu nutsuwa. Saboda yanzu haka in ka cire bugun da ka sai tsaron gida, Jackson ya fi Muhammad Salah da ƙwallo a gasar ajin Premier da kakan da ta gabata zuwa yanzu. Saboda Salah yana da ƙwallo 20 da wato 20 ne zira ƙwallaye, babu bugun da ka sai tsaron gida, Jackson yana da 22 bayan wannan ƙwallo da ya zira. Yana ƙoƙari shi ma fa ƙwarai da gaske. Amma dai a wannan wasa da suka fafata, ina ga maka sun mamaye ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Aston Villa.
Kuma a ƙarshe Aston Villa ma sun samu damammaki, amma Ollie Watkins kamar yana shan giya ne yanzu da yawa, ko me yake damun sa uku masa, baya iya komai, ina ga maka shirmen sa kawai ke buga. Chelsea kuma duk damammakin da suka samu sun yi amfani da shi ta hanyar da ya dace. Wannan ƙwallon da Nicolas Jackson ɗin ya zira, ƙwallon na biyu da Enzo Fernandez shi ma ya taɓa zare ƙwarai da gaske, ƙwallo mai kyau. Wai sakamako ya samu. Ya kai ƙwallon da Cole Palmer sha malam. Cole Palmer mai ne. Na ƙwarai ma kuwa. Dan yanzu haka a wasanni 46 da ya murza a gasar ajin Premier, ƙwallaye da ya zira da kuma tallafi da ya bayar aka zira ƙwallo yana da guda 47. Malam, to kuma sai menene zaka buƙata? Daga ɗan wasa Cole Palmer a daidai wannan lokaci, bayan irin wannan guduma da kuma irin wannan rawa da yake takawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a gasar ajin Premier da ma sauran gasanni baki ɗaya. Na gaya maka da a farkon kakan wasa ta bana an tare ɗaya daga cikin magoya bayan Chelsea ko Abubakar Umar yan kanki kace masa wayya a ce a wannan mataki bayan wasa 13 ƙungiyar ka tana fafutuka tana saman teburi tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal maki ɗaya, zaka ce yani ne zaka amince da shi ko kuwa a ranar duk da gudu za su karɓa. Amma wannan ba magana ne na farkon kakan wasa ba, suna wannan mataki ne yanzu haka, suna taka irin wannan rawa kuma suna ba da sakamakon da ake buƙata ƙwarai da gaske. Kuma a wannan wasan sun dan fuskanci gwagwarmaya fa, magana ta gaskiya, amma ko na minti guda ba su nuna cewa za su faɗi a wannan wasa su bari ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Aston Villa ta doke su ta kuma kwashi maki uku ba gabaki ɗaya wannan wasa. Ina sun taka tasu rawan sun kuma ba da abin da ake buƙata musamman a gaban raga. Chelsea suna ƙoƙari, ko shakka babu suna ƙoƙari. Kuma kaga da wuri wuri ma ya sako su Christopher Nkunku, ya saka Cole Palmer, ya menene sunansa wannan tsohon dan Atletico Madrid din mana Joao Felix, duk ya san yau cikin wasan, kuma su ma sun nuna bajinta ƙwarai da gaske. Na ƙarshen wasan ma me sunansa Nkunku ya kwantar da hankalinsa da ya ci ƙwallo shi ma. Har shi ma menene Joao Felix din ya kai harin da mai tsaron raga ne ya tura wannan ƙwallon da sauransu. Abubuwan da duk gasu nan, amma dai magana ta gaskiya lissafin Chelsea yana tafiya kan matakin da ya dace. Babban matsalar sa a halin yanzu shine raunuka da suka dan fara fitowa a cikin sansanin ƙungiya. Dan yanzu gashi shi da kansa Enzo Maresca ya bayyana cewa dan wasan sa na baya Wesley Fofana zai yi jinya na akalla wata guda ko makonni 5. Kamar yadda ya bayyana, saboda dan wasan ya samu rauni wanda ya bayyana cewa ƙwarai da gaske dole ne wannan jinya a daidai wannan lokaci kamar da bayanai suka tabbatar. Sai shekara ta 2025 shi zai dawo a cigaba da fafata wasa da shi. Jikan ya riga tafi. To bayani kenan dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a daidai wannan lokaci, wanda magoya bayan zaka ba su sai korafi dangane da abu guda a cikin ƙungiyar ta Chelsea ba, saboda abubuwan suna tafiya akan matakin da suke buƙata, saboda rawar da jerin ƙungiyar wato 'yan wasan da suke taka a gasanni daban-daban, musamman ma wannan gasa na ajin Premier da suke mataki ɗaya tare da jerin kungiyoyi irin su Arsenal da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Sun ma zarce City da maki. Na gaya maka halin yanzu sun ba City maki ne. City tana mataki na 5 ne fa a teburin Premier. Chelsea tana mataki na biyu kan tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Yauwa, kada yan Arsenal su ce wai na ce ha duk mataki na biyu kuke, saboda komin kuɗi ne duk a mataki na biyu kuke. Dama haka lissafin yake. Dama a wasu gasanni ne zaka ga an cire na uku, sai dai a ce na biyu guda biyu kawai, sai a ce na huɗu shikenan a teburin Premier. Kaga Brighton ma sun sha gaban City fa yanzu. Allah sauke. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid filin wasa na Santiago Bernabeu a daidai wannan lokaci. To a Santiago Bernabeu Real Madrid ta farfaɗo, ta manta da kalubalen da ta fuskanta a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Barcelona Liverpool, inda ta samu nasarar doke Getafe da ci 2-0 a wasan da suka fafata a gasar cin kofin La Liga, wanda hakan ya tabbatar da cewa sun ɗinke tazara da ke tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona zuwa maki ɗaya tak a wannan gasa ƙwarai da gaske. To sun samu nasara a wannan kara, amma ka san me burge ni? Shi da kansa Mubarak Bana da ya kira ne ya ce min billahi lazi shi ya san har yanzu akwai sauran matsaloli a cikin Real Madrid dan ya gani da idansa. Nace masa to ai shikenan tunda kai da kanka ma ka faɗa ka na san duk sun sani. Har da su Dahiru na Real Madrid din ƙwarai da gaske daga wato Lokoja duk sun san akwai damuwa a cikin sansanin Real Madrid da su dan gata. Ibrahim Dawakin daga tashi ya bace kwana biyu, sarkin yaki ya gudu, Buhari Lawan kuma bacci yake shi har yanzu ina ga bai tashi ba. To a wannan mataki Real Madrid dai a wannan karawa za a iya cewar akwai yabo kuma akwai fallasa gaskiya, saboda sun taka rawa a wani matakin idan ka kalli wasan ta wani ɓangare, kuma sun fuskanci gwagwarmaya a wani matakin idan ka sake kallon wasan ta wani ɓangare. Me yasa nace haka? Kylian Mbappe ya sha ƙwallo, Jude Bellingham ya sha ƙwallo, wanda a wannan mintuna 45 na farkon kana iya cewa tabbas wannan ita ce Madrid din da muka gani karawansu da Osasuna da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leganes a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya.
Saboda wannan ƙwallon da Bellingham ya ba da takardar sallama, Mbappe ma ya riga ga maka cewar ƙwarai wannan tawaga akwai 'yan wasa masu nagarta a ciki. Shi kuma Mbappe yana fita ya buga ƙwallon. Mbappe da muka sani kenan malam. Haba, yana fita kawai ya gara ta azari irin mai jin kwanan nan, kamar da ake faɗa masu buga game za su ce maka R2. Irin ta ya buga ta ta kwana kawai ta je ta shiga makokoran raga ta bugi turke ta faɗa zare. Shine abin da ake magana ƙwarai da gaske a wannan mataki. Amma kuma Mbappe ya kamata ya zira kwallaye fiye da uku ma a wannan wasa, inda ya ci ƙwallo biyar ma ba mai yin korafi. Rodrigo ma ya kamata ya amfani da irin damammakin da ya samu na ganin ya ceci ƙungiyar ta Real Madrid sun kuma zira kwallaye a wannan wasa. Carlo Ancelotti yana ta korafi dangane da maganar 'yan wasan baya kullum, amma 'yan wasan gaban nan su ma yanzu suna da nasu matsalar gaskiya. In ba Vini shikenan kun zama damuwa kawai, kowa shi da sai yake baka. Haba da Allah. Ka kalli kwallaye, ko da yake matsalar shi ne ko Mbappe a baya ma baya shiga irin waɗannan guraben gabaki ɗaya. Baya ma shiga. Balle ma ai maganan wai idan ya shiga za a samu, yanzu ne ma aka yi sa a wannan wasan ya samu kansa irin waɗannan gurabe. Kuma da ya kamata a ce dai akalla ƙwallo ɗaya a banza a wofin nan kam ya ci. Amma ina, bai ƙara zira ƙwallo ba tun ƙwallon farko da ya zira. Ka gane damammakin ƙarshe guda biyu ma sun bani mamaki. Wannan na yi tsammanin ɗaya kan a cikinsu ya kamata a ɗauko ta a zare, amma duk da haka Mbappe bai zira ba. To yanzu yana ƙoƙarin farfaɗo ƙwarin gwiwarsa ne, dole sai an masa uzuri, dole ne sai an ɗaga masa kafa an kuma ƙyale shi an ga shin yaya gudun ruwan Kylian Mbappe yake a wannan gasa na cin kofin La Liga. Duk da yanzu duk hayaniyar da ake, Mbappe ya sha ƙwallo 10 a gasar La Liga, yana da ƙwallo 8. Dukkan gasanni da ƙwallaye 10 duka da ya zira wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. To ka gani lissafin yana tafiya a hankali a hankali, amma duk ya kamata ya ba su abin da yake bayarwa fiye da haka ne kawai. Eh, fiye da haka shine abin da suke tsammani. Saboda kamar yadda Mubarak Bana yake gaya ma, suna tsammanin ya taka irin rawan da Ronaldo yake taka. To kaga ai sun dora masa nauyi yayi yawa ƙwarai da gaske. Amma a ɗaya ɓangaren Thibaut Courtois, kamar yadda na faɗa, wasan za ka kalle shi ta ɓangarori daban-daban. In ka kalli ƙwallon da suka zira za ka ce eh, to sun fara farfaɗowa. In ka kalli kuma rawar da Thibaut Courtois taka, ƙwallayen da ya ture da kuma turke sau biyu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe ta daka, shine inda matsalan yake kuma. To don kullum mai horaswa Carlo Ancelotti korafinsa ɓangaren tsaron baya, ɓangaren tsaron baya, ɓangaren tsaron baya. Amma dai a wannan wasa sun tsira da mutuncinsu, babu ƙwallo a ragansu, kuma a ƙarshe ya abin ya kasance sun kwashi maki 3, kuma hakan ya tabbatar da cewar matsin lamba akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona tazarar maki 1 ne tak tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu, wanda ba tabbas mun sani cewa idan har Real Madrid ta yi nasara a wasan kwantanta da take da shi a hannunta, za ta ɗare saman teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. A radin Allah, idan Madrid ta ci wannan kofin na gasar La Liga, na ga maka ame da Barcelona gidan giya kawai. Billahi lazi. Duk wannan haukar da suke su ci La Liga, haba mallam. Wallahi dai suka ci ame da Barcelona gidan giya, saboda bagaggu ne a wurin, magana ta gaskiya. Yawa ba magana wannan magana saboda zagi ba ne, aka tura suke faɗa. Da haka suke faɗa. Yawa ni na faɗe shi da Hausa ne, wataƙila zai nauyi wasu. Amma dai a wannan mataki, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Carlo Ancelotti ya bayyana cewa a cikin togansa ƙwarai da gaske sun nuna daidaito mai kyau, sun nuna iyawa ƙwarai da gaske, sun nuna wato sun mai da hankali kuma sun taka rawa a wannan wasa, inda ya bayyana cewa sun mamaye wannan wasa. Eh, ƙwarai kun mamaye shi, amma matsalan shine har-haren da aka yi ta kai muku shine inda damuwan yake na zira ƙwallo. Da wata ƙungiya ne mai 'yan wasa masu kyau fa da yanzu wani labari yake. Kai ma ka sani Carlo Ancelotti. Yawwa, da aka masa tambaya dangane da maganar bugun da kasi mai tsaron gida, ya bayyana cewa tabbas Vinicius Junior da ɗan wasa Kylian Mbappe ne suke wannan fafutuka na buga bugun da kasi mai tsaron gida a Madrid, amma a wannan karawa sun zaɓi Jude Bellingham ko kuma Kylian Mbappe, ɗaya daga cikinsu ya buga, kuma a ƙarshe aka zaɓi Bellingham. Bellingham ya amfani da wannan dama na zira ƙwallo a raga ƙwarai da gaske, kuma magoya baya sun goyi bayansa sun kuma tallafa masa na ganin ya zira wannan ƙwallo a raga. Kai, Bellingham ya sha ƙwallo fa. Wallahi Bellingham ya sha ƙwallo ƙwarai da gaske, amma hutun rabin lokaci aka sauya shi, kuma Carlo Ancelotti ya bayyana cewa ɗan wasan ya samu matsala ne da wuyansa. Eh, wuyansa ne inda matsala yake, shi yasa aka sauya shi a wannan wasa, inda ya bayyana cewa ba wani matsala ko kaɗan. Abin da ya faru shine ya riga ya faru, kuma bayanai ma sun tabbatar da cewa ɗan wasan hajijiya ne kama shi saboda abin da ya faru da wuyan nasa, shi yasa aka wato ajiye shi a ɗakin canja kaya. Kuma Carlo Ancelotti ya tabbatar da cewa zai murmure nan da wasu 'yan kwanaki kaɗan ya da a ci gaba da fafutuka da shi, dan fa tabbas babu wani maganar ɗaga kafa, babu sauƙi a cikin sassanin Real Madrid a daidai wannan lokaci, saboda akwai jerin wasanni da ke tafe tsakiyar mako ma suna nan tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club a wannan gasa na cin kofin La Liga a daidai wannan lokaci. To a gefe guda Ancelotti ya bayyana an masa tambaya dangane da ɗan wasa Endrick. Endrick ba bai samu ko minti guda ba, yanzu shine sabon ɗan bencin fa. A radi yanzu Endrick ne ɗan bencin. Magana ta gaskiya kenan. To Endrick, Carlo Ancelotti ya bayyana cewa a wannan mataki baya so ne yayi sauyi A saura mintuna 2 a wannan wasa da suka rage. Saboda yana ganin Kylian Mbappe ya nuna cewa yana da haɗari ƙwarai da gaske kuma yana bada matsala wa Getafe. Brahim Diaz shi ma ya ƙoƙari ƙwarai da gaske kamar yadda Ancelotti ya bayyana, inda ya bayyana cewa Endrick bai buga wannan wasa ba, amma yana sa ran cewa zai kasance a shirye domin tunkarar wasan gaba. Ka san fa akwai dalilin da yasa yaran nan da aka zo aka daina kiransa Imam Murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Brazil. Wallahi tallahi. Saboda Madrid sun girka shi abinci, na ga maka ya tafasa har ya ƙone. Wallahi na ga maka sun hallaka shi. Shikenan shi kan mutuwansa ya zo. Wallahi mutuwansa ya zo, abincin Madrid zai rasu. Allah ya sauke. Kwarai da gaske Allah ya sauke. Wani yunkuri da Real Madrid take a daidai wannan lokaci na ganin cewa sun inganta tawaga. Bayanai sun tabbatar da cewa Real Madrid ta amince ba za su iya shiga feji na biyu a kakar wasa ta bana lokacin da ake fafutukar neman lashe kofuna da Lucas Vazquez a matsayin ɗan wasan da zai dinga buga musu gurbin lamba biyu a cikin tawaga ba. An bayyana cewa Madrid tana yunkuri a halin yanzu na ganin ta ce fano ɗan wasan da zai buga musu lamba biyu, kuma an bayyana cewa hankalinsa ya fi karkata ne kan Trent Alexander-Arnold na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yanzu kun Liverpool za su sayar muku da Trent a tsakiyar kakan wasa ne. Su ma sun san cewar lokaci ne mai muhimmanci yanzu ai. In ku ba ku sani ba, su kun sani, su ma sun sani. Idan su bai rufe ba. Amma dai bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance wa ɗan wasa wato Lucas Vazquez a cikin tawagar Real Madrid, ko kuma wane ne za a ci fano ya zo ya tallafa masa wajen buga wannan gurbi na lamba biyu. Kafin Federico Valverde ku dinga saka shi mana, shi matsalan shi ne babu shi a tsakiyar fili ko na minti ɗaya ne babu shi ma ya kasani. Ko lamba biyu yake buga zai ka gane. Ka san cewar babu shi, shi daɗin da shi kenan. Duk lokacin da yake nan sai ya tabbatar maka da cewa yana nan. Wallahi ba wani maganar ɗan kafa, babu sauƙi wa kowa ya kuma ke tunkara a wasannin da yake murza a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a daidai wannan gabar ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid babu ta ƙarshe na neman lashe gasar cin kofin La Liga da kuma yunkuri da take na ganin ta farfado a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. A cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Yawwa, Barcelona da Las Palmas ta doke karon farko a gida ne a filin wasanta na gida, wanda ya kasance filin wasa na gida da Barcelona take karɓar bakuncin wasanni. Wannan shine nasarar su na farko akan ƙungiyar ta Barcelona cikin shekaru 53. Shekara 53. Wannan ba abin kunya ba ne tsakani da Allah. Wallahi gagarumin abin kunya ne. Da na ga labarin nan, ko da ke ni da kaina ma na zo na karanta bayanin. Kwarai da gaske ni na zo na jaddada jawabin. Kafin su tunkari ƙungiyar ta Las Palmas, kuma da suka tashi sai suka yi abin kunya. Suka ba da dama ƙungiyar ta wato Las Palmas ta duke su karo na farko cikin shekaru 38 da kuma duke su a gida karo na farko cikin shekaru 53. Saboda Allah menene wannan? Tsakani da Allah dai. To, dan wasan da suka fi zagi, Frenkie de Jong, an bayyana cewa a halin yanzu atisayen da yake ba har yanzu rabi da rabin atisaye yake, saboda bai kai matakin 100% na wato lafiya ba. Yanda yake buga wasannin nan kuma an bayyana cewa haka yake atisaye saboda yana da wannan tsoron a cikin ransa na ciwo da yake ji a cikin wannan kafa tasa. To dole ne sai ya buga. Magana ta gaskiya dole ne sai ya buga, a mai da shi ɗakin jinya. Duk ranar da ya murmure dawo. Saboda kullum ai ba zan taɓa manta sani na kowa ana ma adawa ana buga bayanai, sani na kowa maganar sa guda ɗaya ne tak. Kwarai da gaske kan wa Frenkie de Jong shi kadai. Baya musu ƙoƙari dan an saka shi. Sai gashi Frenkie de Jong da ya tashi ba su kunya tun karawa da Real Sociedad ya shuka tsiyarsa. Aka zo wasan da suka murza ma da Crvena Zvezda ya shuka tsiyarsa nan ma. Wanda an bayyana cewa a nan ma ya ɗauki raunin gaba ɗaya. Wasan da suka buga da Celta Vigo shi ma da sauƙi. Wannan kan ma ba a tashi saboda jerin tawagar 'yan wasan Barcelona ma kowa ya buga abin da ya ga dama ne kawai. Rafinha ne kaɗai ƙoƙarin yin waɗa ba a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Las Palmas. To shine inda bayanin yake. Amma dai ga su ga Mallorca ƙwarai da gaske. Sanyin safiyar Talata insha Allah bayanai za su sauka shirin Barcelona na tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Mallorca a wannan gasa na cin kofin La Liga. Tunda Lamine Yamal ya dawo ai ba wani tsoro, kar ku damu. Za ku dawo, kar ku damu. Ya dawo ai yanzu, ku kwantar da hankalinku. Ba wani sauran dogon jawabi ƙwarai da gaske a wannan mataki, bari mu jira mu gani. Kai mu karkare ta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. A daidai lokacin da ɗan wasa Muhammad Salah yake ci gaba da taka rawar gani, shi ma Bukayo Saka yana taka, dan a halin yanzu a wannan kakar ɗan wasa guda biyu ne suke da tallafin zira ƙwallo tare da ƙwallaye da suka zira aƙalla 15. Muhammad Salah ne kaɗai da Bukayo Saka suke da wannan a wannan kakar yanzu haka da ake magana. Na gaya ma Saka maye ne, billahi azimu Saka maye ne. To kuma maganar tallafin zira ƙwallon nan fa yanzu haka Saka a tarihin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ya zarce Santi Cazorla, ya ce zarce Robin van Persie, wanda Santi Cazorla ƙwallaye da ya bayar aka zira ƙwallo tallafi 35 ne gaba ɗaya a tarihin sa na mazali da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a gasar wato ajin Premier ta ƙasar Ingila.
Ya zarce Robin van Persie mai 39, ya zarce Robert Pires mai 41, Theo Walcott mai 43, saboda shi yanzu haka Bukayo Saka yana da tallafi da ya bayar aka zira ƙwallo a gasar ajin Premier guda 45. Waɗanda suke gabansa, Aaron Ramsey ne mai 46, karawansu da United zai wuce shi. Sai kuma Mesut Ozil mai 54, kafin kuma Cesc Fabregas mai 70, sai kuma Thierry Henry mai 74, sai kuma Dennis Bergkamp wanda shine a saman jadawalin da tallafin zira ƙwallaye 94 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kowa shafa kansa ruwa. Ya Saka yanzu dai in dai zai karkare tarihinsa na murzili da duka Arsenal, in bai bi maganar Nuruddin ya koma Real Madrid ba shikenan. Kafin shugaban buga baya zo ci da rana, bari in shu da baki da shi da sarkin yaki. Yawa in dai ci gaba da tafiya kan wannan mataki da 'yan ƙananan shekarun sannan wani tallafin zira ƙwallo 84 wani abu ne, billahi lazi. Ko 94 ne kai zan ce 94 wani abu ne, ba wani abu ba ne a idan yaron nan, saboda yana bala'i Bukayo Saka a halin yanzu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Amma dai dan wasan a nasa ɓangaren, a da aka masa tambaya dangane da rawar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal take taka, ya bayyana cewa tabbas a wasannin su guda uku da suka gabata sun da kan ganiyan su, sun da kan matakin da suke buƙatar su dinga taka rawar gani, suna nuna iyakar iyawa a filin wasa. Yace a cikin tawagar zaka ga lokacin da suke yin motsi suna canja guraben wasa, suna kuma nuna iyakar iyawansu, kamar yadda Bukayo Saka na ƙungiyar ta Arsenal ya bayyana. Saka na Arsenal ya bayyana cewa dole ne su ci gaba da tafiya a haka a wannan mataki, kuma dole ne su ci gaba da taka rawar gani, saboda ba wai wasanni uku kaɗai ba ne ake buga a gasar ajin Premier. A irin wannan gasan wasanni uku ba komai ba ne a cewar Bukayo Saka. Ya ce dole ne su lissafi ranar Laraba da za su yi a karawa da Manchester United su kwashi maki uku, inda ya bayyana cewa dole ne su shirya, kuma za su shirya domin tunkaran wannan wasa su kuma taka irin rawar da suka saba, kamar da Bukayo Saka na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din ya tabbatar a daidai wannan lokaci. To ka ji bayani. A gefe guda mai horaswa Mikel Arteta da aka masa tambaya dangane da sauya ɗan wasa Gabriel Magalhaes a hutun rabin lokaci, ya bayyana cewa eh tabbas ya shafi tsohon rauni ne da ya samu a birnin Lisbon ta ƙasar wato Portugal, karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting Lisbon. Saboda ya bayyana cewa ɗan wasan ƙwarai da gaske ya taka rawar gani a cikin togar ƙungiyar ta Arsenal, rawar da ya taka na samun sakamako da kuma zira ƙwallo a raga da ka kamar yadda ya dasa ta a wannan lokaci da suka fafata wasa, inda ya bayyana cewa ɗan ƙaramin abu ne ɗan wasan yake ji, kuma hakan yasa suka yanke hukuncin sauya shi saboda suna lissafin akwai wasanni da dama da ke tafi a gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Arsenal din a gasar ajin Premier a yan kwanaki masu zuwa, yasa suka ajiye shi a benci kamar da mai horoson ya bayyana, suka ajiye shi a ɗakin canja ka bai kuma dawo ba bayan hutun rabin lokaci a karawa da ƙungiyar ta wato West Ham United. Kai a daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai ko na kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.